Rashin ilimin abin da muke yi a masana'antar shi ya jawo lokaci ake samun matsala a gaba a samu irin fim ɗin da ake bukata ba. So ta wannan fannin, abin da na fara ƙuduri yanzu shine, a matsayina na shugaban hukumar fina-finai na ƙasa, wannan makaranta take ƙarƙashin, wato National Film Institute, ina da dama da zan iya tura mutum uku su yi karatu na digiri, wato BA in Film Arts kenan. So yanzu haka akwai mutum biyu da muka fara magana. Na ga wani yaro karami wanda na ga yana yin aikin sound, kuma na ga ya mai da hankali. Yaro ne da bai wuce shekara 17, 18 ba. Already takaddun sama akwai babban producer ɗaya da na sa ya karɓi takaddun. Yanzu yaron zai rubuta JAMB, because yaron ya samu result mai kyau, credit 9 yake da shi. So ga kamar irin wannan da kuma irin wanda suke sha'awar su yi karatun, domin wannan karatun shine idan aka yanzu ga kamar shi wani yaron ya je karatun ya gama, in ya dawo shi zai iya zama wanda zai jagoranci wasu, ya musu bita, ya koyar da su, ya karanta da su, ko kuma a'a, su zama kamar wato masu koyo a ƙarƙashin sa har lokacin da su masu koya ya yanta su. Wannan shine abu na farko da ke koya kan ilimi. Abu na biyu kuma, wannan training din da nace na sati shida shida, yanzu shekara mai zuwa muna so mishi kamar su uku ko su hudu a shekara. So a kowane lokaci da zamu yi, ina so a samu akalla mutum biyar ya kasance sun je wannan training din, tunda training ne na gaggawa, yanzu yanzu zaka koyi wasu abubuwan da baka iya ba. Abu na biyu kenan ta gefen ilimi. Yanzu irin wannan course ɗin da Musa El Gashash ya yi applying for, aka yi mishi interview kuma ya tsallake, shi ma akwai wannan gurbin ga waɗanda suke da digiri za su iya nema. In suka nema, suka yi ai wannan interview din, har mutum ya haye, shi ma za zai iya samun wannan damar ko da bai tafi ƙasar waje ba. Akwai damar samun scholarship a ƙasar nan. Balle ma ina tunanin in dai mutum ya yi, mawuyacin abu ne a ce inda yana masana'antar bai iya tsallakewa zuwa ƙasar waje ba. Wannan kenan. So idan aka zo gefen kasuwanci kuma na fim, ƙoƙari na shine ina kallon ba wai iya producers masu yin manyan fim ba, da yawa da yawan wanda suke cikin masana'antar waɗanda suke matsakaicin fim ne wanda ba su kashe kuɗi da yawa ba. So akwai kwamiti wanda Falalu Ɗorayi, executive secretary na Censors Board, Abba El Mustapha da kuma Hafiz Bello da Abdul Amart da ni, muna da zama su ma da masu in kamar gidajen nuna bal ɗin nan. Muna so wannan ya fara zama model ɗinmu na farko. Na abin da muke tunani a kai abu ne wanda mun tattauna shi a ciki, bai kamata mu fitar ba, amma dai tun da dalili ya sa dole in magana. Wato irin wannan gidajen za mu zaɓe wasu wanda muka ga cewa in an je an duba su, condition ɗinsu na yadda mutane su zama su yi kallo yana da kyau. So sai a ga wane taimako ta hanyar gwamnati za a iya ba su su upgrading wannan gurin ya kasance guraren nan gurin nuna fim. Ina tabbatar ma da cewa idan mutum ya yi fim ɗinsa matsakaici ya kai irin wannan gidajen lokaci ɗaya, zai mai da kuɗinsa kuma zai samu riba. So wannan tsarin kenan muke da shi ta wannan. Bayan shi wannan kuma, akwai yanzu a kudu na ga masu sinima nan Film One da haɗin gwiwa ko Genesis ne sun yi wani app mai suna Cover, amma kuma da muka duba gaba ɗaya muka ga fim ɗin babu na arewa gaba ɗaya. To mun fara magana da su. Akwai film makers da sun yi fim, in ba zan manta ba, akwai kamar Rahama Sadau tana da fim da ta yi da ita da Abdul Amart, Mama. Akwai kuma wanda ta yi nata, Rariya. Akwai Tiwa Shaban ya yi Ta Taɓarza da sauransu. Ga Dr. Sarari Kakanda, Prince Daniel ya yi Kaka da kuma Mai Martaba. So irin wannan mutanen muke so mu fara turawa gaba tukunna su je wannan platform ɗin. Idan suka je, na san wannan shi zai ba wa wasu ƙwarin gwiwa su ma su ci gaba da yin fim, domin gaskiya idan dai muna so mu raya masana'antar nan, ba mu ci a daina series ba, amma dole sai mun dawo yin film, feature film, dan shine kusan ƙashin bayan masana'anta. Shine wanda aka iya ɗauka yanzu ka shiga da shi film festival. Film festival ɗin hanya ne da za a iya ganewa cewa mutanen nan fa suna da kaza, saboda haka ya kamata mu shigo mu ga ya za a yi abin nan da su. To abu na ƙarshe kuma ta gefen marketing, akwai wani kamfani na China wanda suke yin irin reels ɗin nan, ana ce musu micro movies. Su ma sun zo, mun je location da su, wajen location uku a Kano sati 2 da ya wuce, sun gani. Yanzu suna da interest su shigo wannan kasuwar su taimaka mana wajen yin wannan. Kaga zai zama wato fakace kafa ce wanda za a riƙa ɗora films a kai. Kuma abin da muke tunani shine su za su fara yin film ɗinsu na farko.
Da haɗin gwiwar kamfanoninmu. Idan suka yi wannan, to ba wai su za su ci gaba da yin fim ba. In platform ɗin ya karɓu, sai kasance kawai a'a, producers su yi fim su kawo, su kuma su yi fim ɗin su ɗora a kai. Kaga ba su ƙwace mana kasuwar ba, still kasuwar na hannun producers. So duk waɗannan su ne abubuwan da yanzu muke da su a ƙasa wanda muke shirye-shirye. Sai kuma ɓangaren maganar kuɗi, wato loan ko grant. Loan, lokacin da Providence Bank suka zo, mun yi taro da producers, mun sanar. Lokacin ma ban ma hau kujerar nan ba, amma abin da kowa yake cewa shi baya son loan, baya son loan, grant yake so. To abin da mutane ba su gane ba shine ko shi grant din, grant fa iri iri ne, ba kowane grant ba ne in aka baka zaka riƙe. Akwai yanzu gwamnati tana iya cewa to ga wani pool na kuɗi ta ajiye, grant ne zaka karɓa, ba za a karɓi wani kuɗin interest a kai ba ko wani abu, amma za ka je ka juya kuɗin nan ne bayan lokaci ka za ka dinga biya a hankali a hankali har ka gama biya, wani ma ya samu wannan grant ɗin shi ma yayi, a dinga jujjuya kuɗin kenan. Ba wai in an baka shi kenan za ka ɗauka ka je ka yi abin da ka ga dama ba. Kuma shi wannan kusan zan ce akwai hanyar da za a dinga bi ana tracking, ana gane cewa okay, to misali za ka yi fim, kamfanin wani kaza suna da kayan aiki, a biya su, kamfanin kaza suna da kaza, a biya su. Kai a matsayinka na wanda zaka ɗauki jarumai, ma'aikata da sauransu, a tura ma wannan kuɗin da aka sallame su. To kaga wannan akwai kusan zan ce transparency a ciki, za a iya gane ya ina kuɗin nan ya tafi, ya kuma kai amfani shi, ba an baka kuɗi kai abin da kaga dama ba. So wannan shine kusan tsarin da zan ci. Sannan kuma akwai support wanda Islamic Development Bank suka bayar wa IDICE, sorry, Islamic Development Bank, akwai wani support da suka ba wa Bank of Industry, amma shi kuma wannan kuɗin kuɗi ne wanda suna so a yi amfani da shi a business da suke sharia compliant, ma'ana halal ne. So kamar fim, sun yadda za ka iya kawo fim, amma fim nan ba wani abu na haramci a cikin. Misali yanzu a ce kana ka yi fim, ka ɗauko giya ka saka a ciki, ko ka nuna wani runguma, su kiss, wani abu ne da bai kamata a ce an yi ba. So irin wannan fim ɗin za su iya bayarwa. Sannan idan kana da wani business plan na wani abu da za ka yi na haɓaka harkar fim, misali ka ce kana da wata makaranta, koyar da mutane kake da horar da su kake, a gane, akan sana'ar fim, wannan ma za su iya yi. So ga mutanen da ke buƙatar irin wannan, za su iya ko contacting ɗin NFC, in ya so sai mu haɗa su da BOI. A halin da ake ciki akwai mutum biyu da suke daga cikin masana'antar nan. Ɗaya studio suke so yi, ɗaya kuma office ɗinsa ma gaba ɗaya yake so ya kai wani guri inda ake yawaita shooting. To a gurin da yake so ya samu guri da zai gine-ginen structures wadda 'yan fim za su dinga iya zuwa suna shooting a wannan gurin, yana samun kuɗin shiga. Kuma wadda abu ne wadda in ya samu wannan tallafin zai abu nan. Na haɗa su already, yanzu suna wannan maganganu. Abin da zan ce akan magana IDAS shine IDICE a process ɗinsa gaskiya yana da tsawo, sannan kuma da wahala. Dalili shine akwai irin su African Development Bank, AFD, Islamic Development da sauransu, su ne za su kawo wannan kuɗi. To kuma kowanne daga cikinsu akwai tsari da yake da shi wanda dole sai an bi wannan tsarin. Kusan abin da yake delay kenan. Mu kanmu yanzu NFC, kuɗin IDICE ba mu da iko a ce wai za a kawo mana dan 'yan fim su samu kuɗin a gurin. A'a, mu ma kanmu sai dai a ce to NFC a matsayinta na wanda take da NFI, za mu zo za muku studios, a'a, za mu zo za a yi training. Kamar yanzu mana training na mutum 12,000 wanda za mu yi a ƙasar nan, kusan 2,000 daga kowane political zone. Su kaga arewa mutum 6,000 kenan za mu yi wa training. So duk yana ƙarƙashin program ɗin na IDICE. Mu ma jira muke tukuna su ba da go ahead na a buɗe portal ɗin da za a fara applying for wannan. Ado Bayero Mall da aka rufe, ni na ɗauko Dex, mai shugaban Dex Cinema, na kai shi, mun zauna da hukumar ita wannan Ado Bayero Mall ɗin wajen ganin ya za a yi su karɓi wannan sinimar a ci gaba. Mun yi meeting da su har sau biyu, amma abin ya ci tara saboda irin kuɗin da su Ado Bayero Mall suke buƙata, su kuma ba su iya ba. Yanzu kuma magana da ake, na kawo Miss Palace Cinema, muna ƙoƙarin mu ga cewa an yi wannan. So wannan shine abu na biyu ta gefen abin nan. Sai kuma bayan nan akwai magana da muka yi da Silverbird Cinema. Silverbird Cinema sun ce to yadda ake nuna fim a Kano da a Film House Cinema kuma mutane su je, tun daga nasu na Kaduna, me yasa ba za a mai da wannan abin ya koma Kaduna ba? Kuma akwai producers manya wanda na yi magana su, wanda san suna da ƙarfin jarin da su iya wannan.
Wasu yanzu haka suna ƙoƙarin yin fim saboda su kai ɗin a gani. So abin da Silverbird suka ce shine, idan har za mu yi haka a Kaduna, to Abuja ma Jabi Lake Mall akwai wani su yi masa anan, nan ma za su ba mu dama. Kaga muna da Kaduna, muna da can Abuja. So wannan kenan ta gefen kasuwanci. To kuma ta gefen wannan capacity building, wato horo kenan da ba da ilimi da sauransu, a shekarar ta gabata ni ina zuwa Zuma Film Festival da za a yi, tunda na kamar da na muku bayani da farko, waje ne wanda ake yin kamar master classes wajen horar da mutane. Akwai list na directors sun kai wajen mutum 10 wanda ni da kaina na rubutawa Directors Guild, suka ba mu list. Zan ba ku copy ɗin letter da suka turo da sunayen mutanen da waye. Amma cikin mutanen nan wajen mutum shida duk ba su je ba, amma wajen mutum huɗu ni na san na gansu a gurin, kamar irin su Amin M Awal, irin su Abubakar S Muhammad, su Musa El Gashash, na ga sun je. Sannan akwai training da US Embassy ta yi wa masu cinematography, wato DOPs kenan. Sun ɗauko wata cinematographer daga America ta yi horarwa a nan ma. Akwai Nazifi Aliyu Umar, wanda ɗan Kannywood ne, yana ɗaya daga cikin waɗanda suka mori wannan abin, saboda su ba su da slot sosai. Ta faɗa ta ce mutanen da suke buƙata ba su wuce guda 10 ba a ƙasar gaba ɗaya. To kaga ba za ka ɗauki iya ɗan nan ka ce ka cika gurin ba. Shine. Bayan wannan kuma akwai wani short program wadda ake yi a National Film Institute na sati 6. Shi ma akwai mutum huɗu ne ko wadda muka ɗauki nauyi, muka biya musu, suka je suka yi wannan horarwa, kamar Ahmed Shanawa, Ali Nuhu Because, Rabiu Jobs da kuma Abdulkarim Papalaji sun yi wannan training ɗin. Sai kuma a yanzu haka halin da ake ciki akwai Masters in Film Culture and Archival Studies wadda National Film Institute take. To shi wannan Masters in Film Culture and Archival Studies ɗin, sai kana da digiri. In kana da digiri a irin su mass com, theater da sauransu, idan ka yi applying, akwai interview da za a yi muku. Idan aka interview ɗin nan, mutum 10 cikin ku za a baku scholarship. Uku na farko a Germany ma su je su karatun. Saura bakwai ɗin kuma a nan za a baku support na kuɗi wanda ya jibanci kuɗin kashewa da kuma kuɗin da ku biya na su tuition fee da sauransu. So akwai ɗaya daga cikin 'yan Kannywood mai suna Musa El Gashashi, yanzu haka yana Germany yana morar wannan. Kusan wa'annan abubuwan da ke lissafa abubuwa ne wanda da ba a taɓa ma tunanin wani ɗan arewa balle a ce an sako an yi, amma kuma yanzu an yi. To in aka koma kuma gefen kamar al'amura da abubuwa da ke tafiya a cikin ƙasa da kuma wajenta. Yanzu kamar Zuma International Film Festival wani taro ne wanda akwai competitive category, ake ɗauko mutane ƙwararru a harkar. Ba a ɗaukan 'yan Kannywood a saka su a cikin wanda za su zama alƙalan wannan Zuma ɗin. Amma shekarar ta gabata kusan mutum uku daga Kannywood, akwai Hajji Aisha mai Sanafana, akwai Ishak Sidi Ishak, akwai Waziri Zayanu, suna daga cikin alƙalan. A wannan shekarar kuma akwai Hafiz Bello. Sannan akwai tattaunawa da ake yi, wato panel kenan. Shi ma kuma Kannywood na samun gibi. Kusan dalilin da yasa kenan ba a jin matsalolin Kannywood balle a san yadda za a tallafa kenan. To a shekarar ta gabata akwai Sani Mu'azu, Abdulkarim Muhammad, Dr. Sarari suna cikin wannan panel ɗin da aka tattauna, kuma sun fito da matsaloli wanda nan ɓangaren kenan, wato arewa, da matsalolin da ake samu a harkar fim. So da rashin a samu irin mutane da za su shigo a tattauna na abubuwan da su, shi yasa muke samun wato tauyi ko nakasu idan aka zo yin abubuwa ba a maji muryar mu ba, balle a san me matsalar mu a taimake mu. So kaga wannan na da cikin abin da kuma shi ma da na gyara. Sai kuma tafiye-tafiye kamar da ake ƙasar waje. Akwai Waves da aka yi wannan shekaran, Rahama Sadau, Umar M Sharif, mun shige musu gaba wajen samun gayyata da kuma magana da ita embassy ɗin India domin su samu visa tafiya wannan ƙasar. Bayan nan akwai Fati Washa da Maryam Booth da Prince Daniel Aboki, su ma kuma sun je Nollywood Travel Film Festival a Berlin.
Shi ma mun shige musu gaba wajen samun irin wannan. Sannan abin da nake kira ga mutane shine, kamar irin wannan mutanen da suka je, ba wai mun biya musu kuɗin ba ne, amma mun tura takardu mu tabbatar da wa'annan 'ya'yanmu ne masu yin fim a ƙasar nan, saboda su samu wannan. Saɓanin da ba a samun irin wannan abubuwan, ana samun wannan matsalolin. So kuma idan mutum yanzu a matsayinsa na ɗan fim daga arewa yana son wata tafiya ne wanda ya jibanci aikinsa da zai yi, in ya zo shi ma za mu iya bashi wannan goyon bayan domin ya je. To sannan akwai training da ake yi na kamar mutane da suke sababbi ne wanda ba su taɓa yin harkar fim ba. To irin wannan training ɗin, akwai wanda aka yi a Nasarawa South ne, wani constituency project ne cikin wato masu wakiltar kowane constituency a ƙasa suna iya cewa to akwai 'yan fim a constituency ɗina, ina so musu wannan training ɗin. So wannan training ɗin, waɗanda suka yi horarwar Ishaq Sidi Ishaq, Waziri Zayanu, Magaji Mijin Yawa su ne. Da kuma ba a ba wa 'yan Kannywood wannan damar a matsayinsu na ƙwararru, su ma wanda suka san wani abu su je su koyarwa. Kaga Ishaq Sidi Ishaq ya yi Film Institute, so ya san abin da ya shafi directing, cinematography, producing. Waziri Zayanu theater arts yayi, haka zalika Magaji Mijin Yawa. So kaga su ma suna da ilimin da su iya bayarwa. So ya kamata a ce ana wannan gogayya. So na tabbatar da cewa suna cikin waɗanda suka yi wannan. A halin da ake ciki kuma yanzu, ran 12 ga wata akwai wasu zababbun marubuta kamar su Ibrahim Birniwa, su Kabiru Anka da Fauziya D. Suleiman, da haɗin gwiwar abin nan ɗinta Creative Helping Needy ɗin nan, wannan ƙungiyar tata, suna so su horar da marubuta wajen ko guda 100 ne ko 150 ne, ran 12 ga watan Allah yadda na Disamba za a yi. Kuma mun shigo na farko, mu za mu ba su tallafi na abin da za su yi, za mu kama musu guri. Kuma baya ga haka, takardun da za a ba su kamar certificates da haɗin gwiwar ita makarantar tamu. Sai kuma akwai Kannywood Hub, su kuma suna so yanzu irin matsalar da aka shiga na AI ɗin nan, za ka ga an ɗauki hoton mutum kawai an je an mai da shi motion picture, ko a nuna suna runguma da mace da sauransu, duk sharri ne irin na AI. To akwai wayar da kai da ake buƙatar a yi. Kannywood Hub sun taso da wannan, suna so su yi wannan shi ma, kuma ba mu dai sa rana ba, amma dai na gama taro, na gama meeting da NITDA. So da NITDA da NFC za su yi haɗin gwiwa da su kuma za a aiwatar da wannan taron. To bayan ga haka akwai stakeholders engagement. Stakeholders engagement shine wato kaman wato wata fada za a buɗe wadda waɗanda suke cikin masana'anta, ba za a ce kowa da kowa ba, za a samu zaɓaɓɓun mutane daga kowane guild, za a zauna tare da su nan su faɗi matsalolinsu. Muna sa ran cewa da minista na kasafin kuɗi da minista tamu, Barista Hannatu Musa Musawa, da dai wasu daga cikin jagorori da kuma jigo za su kasance suna tare da mu a wannan gurin domin su ji matsalar mutanenmu kai tsaye. Za mu yi shi a kudu kuma za mu yi shi a arewa. So wannan suna da cikin wasu daga cikin abubuwan da muka aiwatar daga wannan lokaci zuwa yanzu. Kar ku manta kuma akwai maganar MOU da nake magana. Kaga an yi signing MOU ko production MOU da audiovisual MOU, sorry, da Brazil da kuma Colombia. Yanzu haka a list ɗinmu muna da Saudi Arabia, UAE, India, Morocco, Rwanda, Ghana da dai wasu ƙasashe, sun kai dai ƙasa 11, wanda yanzu haka a tebur ɗina akwai wani MOU ɗin muna ƙoƙarin signing. Wannan MOU ɗin wani zai kalle shi kamar ba komai ba ne, amma komai ne. Kamar yadda na yi magana ta farko, in akwai MOU shine akwai sauƙin zaka iya samun haɗin gwiwa ku yi wato shiri tsakaninka da kuma wani wanda yake da kamfanin fim a wata ƙasar wadda kuke da wannan MOU ɗin. So in kun tashi shi ne zaka ga wannan abubuwan da kake cewa za a samu, kamar a ce an cire maka custom duty na kaza, a gwamnati za ta maida maka kaso kaza na kuɗin da ka kashe, duk in akwai wannan MOU na. Sannan saɓanin yadda ake yi da kawai za ka ɗauki kyamara ka shiga Saudiya ne ko kuma ka shiga Ingila ne, kana so ka yi fim amma kana ɓoye-ɓoye, kana inda wannan MOU ɗin hankalinka kwance da takardar izini da komai, za ka tsaya akan titi, za ma ka iya cewa titi kaza ka so ka amfani da shi, za su ce ma to daga lokaci kaza zuwa lokaci kaza an baka. Za ka samu hukumomin gwamnati za su zo su tare hanyar, a rerouting ɗin mutane, a nuna musu hanyar da za su bi, ku za ku yi aiki na tsawon wannan lokacin a wannan gurin. So duk wa'annan suna da cikin irin hoɓɓasa da kuma ƙoƙarin da muke